Mun ba da kwangilar gyara hanyoyin cikin garin Gusau, wanda yake an kasa su kashi biyu. Kashi na farko shi ne wanda aka ba tractor. Tractor za su yi aikin lalan to lalan, kuma an ba da shi 5 years. Sannan kuma an ba da shi akan biliyan 4 da miliyan 600. Sannan akwai hanyoyi na cikin gari, wasu hanyoyi ne aka zaɓa waɗanda suke suna da muhimmanci ga al'ummar garin Gusau. Su ma aka ba da su ga Gonches a kan kuɗi biliyan 4 da miliyan 415.
Yaushe ake sa ran fara wannan aiki kuma yaushe za a kammala shi?
Ai yau tun da an yi signing agreement, ga ƙa'ida in an yi signing agreement to ranar aka fara. Amma ana ba ɗan kwangila lokaci don ya tattara kayan shi da ma'aikatan shi ya zo. Insha Allah in muka gama da kunan za mu zo mu yi wannan meeting ɗin don su ba mu shiga. Amma muna tabbatawa mutane nan da sati 2 za a fara ganin su bisa hanya insha Allah.
Wani tabbaci za ka bai wa al'ummar jihar Zamfara na ganin an aiwatar da wannan aiki daidai da yarjejeniyar kwangila?
Yes, alhamdulillahi, duk da ni da mutanen Ministry of Works ba mu da wani aiki da muka sani bisa ga wannan. Kuma shi muka yi tun shi dai muka sani. To don haka kuma bayan haka nan garin Gusau da Zamfara wurinmu ne, ba mu da ko ina in ba haka ba. So za mu tabbata an yi aikin nan yadda ya kamata. An yi shi akan kuɗin da an ka ba da shi, an yi shi kamar yadda an ka ce, kuma an yi shi cikin lokaci insha Allah. Domin mun tabbata ba za a samu matsala ba bi iznillahi ta'ala.
Muna godiya.